Shiri na muhawara na gidan rediyo da talabijin Amfani wanda aka wa suna Mu Duba Mu Gani. A yau dai kamar kullum mun gayyato malamai daban-daban da za mu tattauna da su a cikin wannan shiri. Kuma shirin yau mun gayyato musamman ma 'yan ƙungiyar fararen hula waɗanda za mu tattauna da su, musamman na wato 'yan sasande waɗanda a makon da ya gabata sun yi, ko da ke 'yan sasande ɗin ina ganin akwai 'yan sasande wanda suke taro a Repad, akwai 'yan sasande wanda suke taro a wannan ga Snad. To wanda suka yi taro a Snad, da yake wancan ɓangare mun nemi su tun wancan makon, muka ce su zo a samu a tattauna mu ga menene yake ciki, suka ce to lalle shi shugaban ya ce lalle su sun yanke shawarar da cewa ba su magana kan irin wannan cece kuce ko wani abin haka, suka ce su ba su magana ce to. Amma yau sai na ce to na gayyato wannan ɓangare, amma ba don mu yi maganar matsaloli na su 'yan sasande ba saboda babu wa'ancan, amma za mu yi magana kaman irin abubuwan da su 'yan sasande suka tattauna kan zaman taron su na ƙarshe, wannan taron manema labarai da suka yi na ƙarshe na ƙarshen makon gada ya huce, inda suka ce za su kafa babbar, za su buɗe wannan su yi wani front kamar da ake cewa wata babbar ƙungiya wadda za ta ƙunshi kowa da kowa. Alhali a karon farko da sun ce ba za su sa 'yan siyasa ba daga cikin wannan tsari nasu, ba za su sa su wane ne ba, ba za su. To shine muke ganin muka ce to shi na farko menene shi wannan tsari na su waɗannan ƙungiyoyi na fararen hula, menene suke so, kuma da za su faɗaɗa shi wannan abin ta yane ne suke kallon wannan lamari, yane ne za a yi shi, menene a ciki, menene zai kumsa, kuma menene burin da an sawa gaba. Saboda da dama za ka ji ana batutuwa da yawa, wasu suna mugunyar fahimta, wasu suna suka lamarin, wasu suna yaba abin, suna ce ai lalle gwamnati da aka yi haka, wasu kuma suna ce a'a wannan kawai wani abu ne na daban can wanda yake duk da cewa ana cikin yanayi ne muke na demokradiya, shi kuma cikin yanayi na demokradiya dama wani zai ce haka ne, wani kuma shi kuma ya ce a'a haka ne. To don haka ne muka ce za mu zo mu tattauna, kilan akwai wani haske da za ku iya badawa daga cikin wannan tafiya, daga cikin wannan labari. Muna tare da Malam Salifu Ibrahim na ƙungiyar M Sasande.
Salif Ibrahim.
Akwai Malam Ibrahim Namewa wanda shi ma dai daga cikin wannan ƙungiya, sai Malam Abdul Nasir Jori wanda yake shi kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke yan Ecole Democratic na Alternative, wanda yake shi dai bai cikin M Sasande. Amma dai yana tsakiya da yana ce. To madalla, da su za mu tattauna, mu ji, ban sani ba da na maiwa da za mu hara. Shi wannan lamari na maiwa, ko da yake mun ce ba mu zancen M Sasande, ko da yake M Sasande ai bica yanzu a yamai ko kuma kun yi taro kun ce za ku haɗa wani babbar haɗaka wadda za ta kumshi ƙungiyoyi da dama ko kuma ɓangarori da dama har da 'yan siyasa. Na farko, menene shi wannan tsari da kuke son ku yi, kuma menene burin shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu dama muka halari waga muhawara don mu zo mu tattauna kamar kullum bisa ga abubuwan da suka shafi yanayin rayuwa na al'ummar Nijar.
Haka.
Kuma muna ma group Amfani godiya da kuka ba mu ga dama lokaci zuwa lokaci sai mu haɗu mu tattauna don saboda mu gani matsalolin da 'yan Nijar ke fuskanta, mu gani mun kawo shawarori na ciwo kansu. To makadu'i na yau wanda muke tattaunawa saman shi shine kuka ce rana Juma'a da ta wuce, ƙungiyarmu ta M Soixante mun yi taron manema labaru wanda a cikin shi muka yi wallafa maganganu daban-daban. Maganganun da muka wallafa a cikinsu su ne duka sun fuskanci tahiyar da kokowa ta wata ƙungiya da aka ce ma M Soixante. A sanin kowa ne, tun 3 ga wata da na Ogista da muka kawo M Soixante, Muka samu yunkuri da kuzari na cewa za mu kokowa don mu ganin cewa mun cimma wasu guri wanda ƙungiya ta sa gaba, musamman ma gurin su ne rage kuɗin man fetur, kokowa da tsadar rayuwa da kuma korar sojin Turai, musamman ma cewa da rundunar sojin Barkhane ta Faransa da ta mamaye mu.
Wadda ta zo ta taimaka mana.
Ta zo ta mamaye mu. Don to duka su ne muka ce za mu yaƙin su. Kuma saboda haka nan to da muka sa wannan ƙungiyar 3 ga wannan wata, muka ɗauki matakai na cewa za mu yi kokowa, za mu abubuwa daban-daban na ganin cewa sai mun samu guri game da waɗannan abubuwa da muka sa gaba. To cikin shi ne muka dinga yin jerin gwano wani wuri, muna biya hanyoyin da doka ta tanada na cewa a shaida magajin gari za a wurin jerin gwano, sai a waye gari shi hana, babu wasu hujjoji, yana taka doka. Shi magajin gari yana hana muna mu yi abin da doka ta ba mu dama ta mu yi. Muka ci gaba da yi, an yi wani lokaci muka samu dai da ya ji za mu kai shi wurin shari'a, ya gano da abun ya huce inda yake tsammani, ya ce a tai a yi. Muka yi jerin gwano guda na 18 ga wancan wata da ya huce. Bayan shi kuma muka ce to za mu ci gaba kuma, tunda mun gani mun yi jerin gwano, ko da yake wannan jerin gwanon ya huddo jama'a da yawa, 'yan Nijar da yawa sun halari wannan jerin gwano, mai muna ganin cewa kamar masu iko ba su kalli abun da idon rahama ba, kamar ba su ji ba maganar da muka yi, ba su gaba duka wannan jama'a ta hutu, sun ki su ba da biyan buƙata ga wannan matsaloli da muke neman mu samu ma ci mu samu siyo kansu. Muka ce to dole babu wata mota, sai a ci gaba da kokowa. To shine yasa muka ce kuma mun kai sa rana ta cewa 30 ga wanga wata za mu yi, cewa da ran Juma'a. Shi ma nan Juma'a da ta huce, shi ma nan kun gani yadda magajin gari ya huɗu takarda ce ya hana mu wannan jerin gwano. To shine muka ganin cewa da mu ci gaba muna zuwa muna cewa za mu jerin gwano, shina taka doka, shina hana muna, muna wani kucece kucece tsakanin mu, abun ba yau ba ya samu tushe. Shekara da shekaru, tun shekara 2018 in kuna tuni, rabin mutane da a yi jerin gwano cikin ƙasar ga shi shugaban, shi magajin gari cewa da Umar Dogari ya ɗauki matakai na cewa bai koma bari a yi jerin gwano cikin ƙasar Nijar inda har shi cikin Yamai, inda har shi yake magajin gari.
Yanzu matakin da ya ɗauka na ƙarshe kenan ko?
Eh, wannan ya wallafa shi, ya faɗe shi haka nan ne. Shi inda shi ke magajin gari bai koma bari a yi jerin gwano cikin garin Yamai, ko ma menene matsalar da ta ko miya buƙatar ƴan Nijar. To kenan ka gani in mutum ya yi irin waga, in shugaba ya yi irin waga magana, ya kamata a ɗauke ta da muhimmanci. Balle ma shi mutum ne wanda in ka dibi yanayi na garin Yamai da muke cikin shi, akwai matsaloli da yawa da garin Yamai yake fuskanta. Garin Yamai, ka dibi yadda shike da dauɗa garin Yamai, ka dibi yadda matsaloli ga sunan na ta'addanci da wani sauransu, ƙananan matsaloli. Ana jiran shi nan ya kawo biyan buƙata, ya kasa, bai da wata hanya da zai hudduwa ta a ciwo kan waɗannan matsalolin. Ko dauɗa ma da ta haddabi ƴan Nijar, ita haddabi mazamna garin Yamai, ita ɗaya ta ishi mu.
To wannan
Ka gani, to sai mu gani cewa da mu ci gaba da biya haka nan, muna zuwa muna dawa, ana samun wannan matsalolin, kuma mu ɗauki matakai. Matakan su ne menene? Mun kwatanta mu duniya cewa ga niyyar shiga abin da ya faɗi, kuma mu ba fasa ba zamu, tunda doka ce ta ba mu izini na mu yi wannan aikin, ka gane?
Don sai muka doka ta ba ku izini, shi ma doka ta ba shi wata nashi izini.
Shi da doka, shi izinin doka ta bashi, sai yana ƙin aiki da wannan izini, yana yin abin da son ran shi yake yi, ka gane? Sai muka ce to ko da yake tun can ma mu 3 ga wata da muka kawo ga ƙungiyar, mun sa kira ga al'ummar Nijar, muka ce ga abubuwan da muke son mu yi kokowa da sunan tsadar rayuwa, ƙarin kuɗin man fetur da wannan sojojin da suka mamaye mu. Muka ce to abu ne wanda ya shafi ƴan Nijar, matsaloli ne na ƴan Nijar, ba a iya a yi kokowa a nemo musu sauƙi sai tare da ƴan Nijar. Muka ce mun sa kira da babban murya duka ƴan Nijar, kowa da kowa, mace da namiji, yaro da babba, duk komi a aikinka ka zo ka kawo gudunmawa ka in ka yarda da wannan matsalolin ƴan Nijar ne, kuma ka yarda da ya kamata a yaƙe su, to ka zo ka kawo taka gudunmawa mu yi kokowa ka tare da kai. To muna nan cikin haka na aka samu ƴan matsaloli da shi kusan daman yanayi na tahiya shi ba a rasa irin wannan. Sai muka ji to ya kamata yanzu nan inda muka kawo, ya kamata wannan kira da muka sa na 3 ga wata mu kaddamar da shi, mu tabbatar da shi ya tabbata haka nan. Shine yasa muka ce to daga wanga lokacin, daga wannan Juma'a, mun tsaye da wani mu tai mu ajiye magajin gari takarda, muna shirin shi ba da sakamako a daidai da abin da doka ta tanada, tunda mun gano bai da hankali na aiki da doka da abin da doka ta tanada. Muka ce to za mu mun yi na'am da hana wanda yayi, ba ma ta ba cikin wani kucece kucece da shi, amma za mu dan dakatawa mu wallafa, mu ƙara wallafa kira ga duka 'yan Nijar.
Maza da mata, yaro da babba, ƙungiyoyin horar hula, ƙungiyoyin siyasa da ƙungiyoyin ƙwadago, kowa shi zo mu gamu, mu zamna, mu yi wata ta mu gyaran huska kamar yadda mun ka sayo yunkuri ga 3 ga watan Agusta, mu daidaita ta ta zamanto ƙungiya mai ƙarfi. Sa'annan mu tashi wagga kokowa mu yi ta, mu tunkari hanyoyin da ya kamata mu ɗauka na ganin cewa an yi wanga kokowa, an samo biyan buƙata ga waɗanda matsaloli. Ko da ma yake muna da magajin gari wanda bai son zaman lahiya, mu ba mu biya shi cikin wannan hali na rashin neman zaman lahiya. Cikin hanya a dokance za mu bi, amma za mu tsananta mishi cewa doka ta ba da dama.
Amma ai tana saboda zaman lahiyar ne shi yake ce a dakata da wannan zanga-zangar dan neman zaman lahiyar ne kila shi yake ganin cewa ya kyauta.
Malam Salisu, Malam Salisu, babu zaman lahiya, babu neman zaman lahiya cikin take-taken, cikin tahiyar da yanayin da magajin gari yake yin rayuwa, yake yi ma mutane, yake ba mutane amsa. Babu neman zaman lahiya. Zan baka amsa. Tun da aka fara, shine nake ga so in zan ida da shi.
A muna zuwa tunda ai soma ne aka yanzu
Tun da aka fara wanga neman jerin gwanon, kamin mu M Soixante mu fara, kungiyoyi da yawa sun yi zaman yi su TLP suwa suna ta su yi jerin gwano, yana hanawa. Sai ya dinga nuna ma mutane matsaloli ke da kwai na ana iya samu katsalandan, ko ana iya akwai matsala ta rashin kwanciyar hankali ga ƙasa, ko kuma akwai matsaloli na wanda na corona wata ya ma hudda yanzu.
ko kuma corona. Eh, lokacin corona.
To duka wannan matsalolin ai yana cikin haɗin su ne yasa kuma ka gani 18 ga wata da ya huce ya ba da dama muka taimaka jerin gwano. Kowa ya ga al'ummar da 'yan Nijar ta huto ta zo ta yi wannan jerin gwano, muka yi shi salum alum, ba a samu ba matsala ko guda, babu duka matsalolin da shi ka zanka faɗin nan, babu ko guda wadda an ka fuskanta ran nan.
Lahiya lau. Ba matsala ko.
Kaga aka yi shi cikin kwanciyar hankali.
To madalla.
Kenan ya ci gaba da cewa mutane akwai waɗannan matsalolin. Kawai yana ɗaya daga cikin aniya ta lala aniya ta hana ma ƴan ƙasa su yi amfani da abin da doka ta ba su dama da su. Kenan ba a iya hankuri a ci gaba da biye shi ana kallon shi.
Bari mu je bakin menene ƙarin bayani daga cikin wannan batu da musamman ma irin burin da kuka sawa gaba da kuma irin yanayin da ake ciki yanzu da ya kai ku har shiga irin wannan mataki na cewa ya kamata ku gamu ku gama ƙarfi da ƙarfe da ƙungiyoyi har da ma 'yan siyasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, ga yanzu dai na mayoyi maka wannan shahidar.
Haka.
Lamarin haka yake. Ita kokowa ta gaji gungu mai ƙarfi wanda za a buɗawa duk mai son shiga shi shiga.
Haka.
Wato a wani sa'i sai mun kai nazari garar da aka dasa wannan mankin na M Soixante Trois Août, ƙungiya ta société civile 15 ne ko wacce ta sa hannu ta amince.
Haka.
Daga nan sai muka yi tsarin cewa to a gaugauce ke ga ƙungiya mun baki nauyin ki yi jagoranci tsawon wata 6. Tunda tahiya ce muke yi za mu gyara ta kuma. Kawai jariri ne ya faɗi ya tashi dole sai an gyara har ya samu ƙarfin tafiya. To shi yasa wancan ɓangaren na Repad suka yi amfani da wannan suka kawo wasu 'yan matsaloli waɗanda ba mu yarda da su ba. Sai cikin ƙungiyar nan 15, 13 sun ka hito waje. Sun ce to wannan tahiya in an ka ce a hana ma 'yan parti biyu ko uku can dai tare da shi Abdullahi coordinator ke.
Suka bar biyu kenan kake ni can. Ni kuma tana shi kuma su kuma su ce a uku ne suka zo nan suka bar 15 suka bar 13 can.
To ai dai ai shi gona yawa ai ba ta da ɓata.
Haka.
Ai mun kira ku ko ai kun gani.
Haka. Haka.
Tunda shi nashi hankali parti politique bai kamata su shiga ba. Muku kuma namu hankali harka ce ta 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Haka.
Kuma 'yan ƙasa ba sai wani da wani ba. Muka ce kowa an buɗa kowa ya shiga. Parti politique suka zo wajen
Kenan nan ne rashin jituwa ku.
ɗan rashin jituwar ce ba wadda za ta har kawo cikas ga tahiya abun ba da wajensu da wajen.
Haka.
Ba wata jituwa ba ce wadda za ta hana ta kawo a can zuwa gaba a haɗu a runguma a te. Tunda duk hankalin mu guda ne.
Duka dai tunda mun ji ko duka dai kowa an yi tashi dai magana guda ce.
Ba mu son magana guda ce.
Amma kuma ba ku tare
Amma ba mu tare saboda su waɗancan sun gano ba bai kamata 'yan parti politique su ta yi ba.
su shiga ciki.
Mu kuma muka ce a haraka ce ta shahi 'yan ƙasa. In an ka ce kuma 'yan ƙasa babu baki ko fari ko wane.
Hadda 'yan parti, hadda 'yan siyasa.
Mu ba mu mun ka tashi mun ka ta wajen parti ba. Mu 'yan parti sun ka ta wajen mu. Kenan ba harka ba ce ta siyasa.
Haka.
Harka ce a gama ƙari a yi kokowa. Kuma kokowa a ƙasar Nijar ai kowa san take. A Conference National an san yadda an kai. Aka yi kokowa ko. To kenan dole ne in dai harka ta 'yan Nijar ce mu muka kira ga 'yan Nijar su zo duk wanda ya san ya iya shiga shiga tashi gudunmuwa. Tunda wannan ciwon da muke kokowa da shi ya shahi 'yan ƙasa. Ya gazuwal ne da aka ƙara ba mu yarda da shi ba. Ƙarin gazuwal kowa ya ga Abubuwa da sun ƙara kuɗi a cikin Nijar. Kuma wannan zaman soja na Turai na horon shi, shi ma ba mu yarda da shi ba. Kuma muka ce 'yan ƙasa.
Wanda kana nihin batun Turawa wanda majalisa ta ce ta amince da su?
To in can kake so a ta yi. Majalisa ta ce, SK 'yan Nijar sun yi na'am.
A to ai majalisa wakilan Wakilan jama'a.
Ina so in baka amsa. Majalisar ta ce, mai 'yan Nijar sun yi na'am, maka san 'yan Nijar ne, es kaga 'yan Nijar sun yi na'am da su. Wani kwaikwayo sun ka kawo na warke mana ciwon da a gare mu cikin Sahara? An koro su daga Mali, duk an koro su daga Burkina. To a kan mi za su zakwa su aza kayan su a nan wurin? Ba mu yarda da zaman su ba yau, ba mu yarda da zaman su ba gobe, tun da zaman su ba shi da riba ga 'yan ƙasa. Ba shi daga riba. Kuma in kana so in shiga cikin zurhi can baya, sai in baka bayani. Sojawan horon shi ba yau ba an ka ce ba a son su zaman su Nijar. Balle mu dan mun zaka a ce yalla ko mun yi layi da mun ce ba mu son zaman su. Sai in baka zancen tarihi.
Sai
in
kilan kana iya cikin tarihi akwai shugabanni na baya wanda suka ce, to amma na baya sun ce ba su so, na yanzu sun ce suna so. To ai kaga kenan.
Suwa na baya? Suwa na baya?
Wai na ce an kamar shugabanni na baya sun
No, no, ban yi maka zancen 'yan shugaban ƙasa wasu sun kauce. Ina yi maka zancen 'yan ƙasa. Ina yi maka zancen 'yan ƙasa. Tarihi ya nuna cewa kakannin kakanninmu sun ɗauki bindigogi sun yaƙi da su.
A tun can lokacin
Su Kausen, su Ahmadu Kuran Daga, su wane ne. To a kan Da mu rayu.
lokacin mulkin mallaka.
Kuma alhali da sun kai wannan kokowa ba su ma zo lakwal ba, ba su yi unhwani ba da zuwan lakwal. Suka samu hankalin saboda suna son Nijar ƙasarsu. Suka ɗauki bindigogi suka yaƙi su. Kenan ba mamaki dan yau generation ke yau ta ce ba su zama su, balle ma ga shaidu. Ga shaidu sun kashe mutane da su ake game kai da 'yan terrorist ana halaka 'yan mutane. Mu ba mu son zaman su yau a nan Nijar, ba mu son zaman su. Mun haɗi na a matsayin mu na 'yan Nijar. Kowa da ra'ayin shi. Wasu suna son zaman su, amma mu ba mu son zaman su.
Haka.
In kokowa na sa mu rabu da su lami lahiya, mu su tahi. Ba cika an yi wata kwaramniya ba an ka tashi hankali su tahi. Tunda zaman suna iya kawo mana hatsari a cikin ƙasa. To kaga waɗannan abu huɗu muka ce ba mu yarda da su ba. Na faɗa maka gazuwal, na faɗa maka zancen sojan da annan, na faɗa maka zancen tsadar rayuwa, kuma na gaya maka za mu kawo ɗan goyon baya ga 'yan uwanmu Mali. Kaga abun nan hudun har wancan ɓangare na 'yan sosan duke har su ma wannan hankalin a gare su.
Sai na shi duka dai
To kaga kenan babu wani mamaki, wanga yayi nan, wanga yayi nan, kawai gona ce. Dole kai ka kamo noma da haka, ni ka kamo noma da haka, a taro a nome gona.
Abdulnasar na Hantsi, shi dai wannan lamari tun yau da 'yan kwanaki ana ganin cewa ƙungiyar fararen hula, kamar yadda ake ganin 'yan siyasa wani mai ana ganin kamar an ce sun zama kamar irin akwai wata halawa ta sukari da ake an sa mata ruwa sai ta rogaje. An ce sannan a hankali suna mannewa, suna hita daga cikin sahunsu. Yau ka ji wanga yana daga murya, gobe sai ka ji ya sassafta ta, ya daidaita ta daidai. A yaka cewa wai me ya faru, kaman wasu daga ciki da dama wanda da an saba jin muryoyinsu, daga baya sai ka ji abin ya kwanta. Su kansu ƙungiyoyin fararen hula yanzu an fara musu zargin cewa lalle wasu suna hitarwa su ce ai haka, su ce ai haka, amma kuma daga baya har lokaci yanzu wasu kansu wannan sun kafa ƙungiyar M Sande, mutane sun fara ba ta goyon baya daga nan haka, daga nan haka, amma kuma daga baya an ga wata baraka ta kunno kai a tsakaninsu. Ba ku ganin kamar wannan wani abu ne wanda za a iya cewa su kansu ƙungiyoyin akwai su an ba su iya su da kansu su haɗa kansu ba, kamar akwai cikas kenan?
Muna yi muku godiya mutanen Amfani. Mun ji daɗi da wannan gayyatar da kun kai muna, kuma za mu kana mu ƙoƙari cikin wannan muhawara don saboda 'yan Nijar gaba ɗaya mutane su fahimci abin da ya kamata mu yi domin ƙasar mu ta ci gaba.
Haka.
Ina tune 'yan kwanakin baya da sun ka wuce lokacin da an kai magana M Sunday bayan wajen shekara 2 da rashin samun dama yin jerin gwano da mun kai tun 2018, tunda ni ina cikin comité d'organisation na duk gudan jerin gwano da an kai don saboda loi de finance 2018 da muka ce bai kamata a aiki da ita Nijar don saboda tana tahe da Kama dokoki masu kama taushe rayuwar talakawa. To bayan wannan tsawon lokaci da rashin samun damar yin jerin gwano da mun ji an ce M62 ta zo, har ta samu ma ƙarfin gwiwa zuwa wajen neman incin jerin gwano, har an ka ba su ma damar, to sai mun ka ji daɗi sosai. Mun ka ce to ta yiwuwa sabon lokaci ne da demokrasiya za ta ƙara dawowa da kyau a cikin Nijar. Sai dai kuma ba mu ji daɗi ba lokacin da mun ka ji an ce kuma tsakankaninsu su masu shugabancin M62 an fara samun rabuwar kanu tun yanzu. Tunda ita cikin kokowa an ka ce idan mutum guda ya hita, to ba a ƙaru ba, an rage ne. Saboda mu 'yan farar hula ne, mu ba sozawa ne masu kai kama hari da bindigogi. Mu ƙarhinmu shine yadda da za mu samu wajen al'umma. To tabbat cikin masu harkar farar hular da cikin M62 suke ko za a samu mutane da dama da dan saboda talakawa sun gamsu da su ne suke tahowa duka wani lokacin kiran da an kai musu. Kenan idan sun karabu, tabbat an samu ragowa. Sai dai mu a matsayinmu na 'yan École Démocratique ba mu ji daɗi ba, don saboda wannan yana nuna cewa har yanzu demokrasinmu ba ta nan ga ta yawo da ya kamata. Tunda idan an ka ce tsari ne an ka yi, sun gayi sun ce farko sun kai wajen ƙungiya 15. To ai ya kamata a ce cikin ƙungiyar 15 idan an ka samu takwas zuwa tara da sun ka amince da ai kaza ko ka ai kaza, ya kamata a ce kowane ya bi son a demokradiyance.
a demokradiyyanci.
Amma wagga tabi'a da 'yan wurin hula suke yi, sai in ce ma za ta yi ma ta 'yan siyasa ɓata rai idan mu da ke taƙama mu ne ya kamata mu san doka, mu ne ya kamata mu sa a yi aiki da doka, mu ba za mu iya mu yi hankuri mu je tahiya ta tahiyar mutane ko da ma abin baya.
Ko da a shiga ɗaki ne a rihe.
Ko da ma a shiga ɗakin
A rihe tagogi don a shirya.
don saboda a shirya, don saboda mu kamar ina cewa madibi ne ga al'umma ta yadda muke yi ita ce al'umma take nan tana kwaikwayo da ita. Kuma 'yan siyasa sun kai shekara 30 suna nasu takawa, al'umma ta gaji, al'umma tana dibin cewa bancin 'yan société civile yau ba su da kama jagora wanda ke tausaya, kama mai jin tausayinsu. Kenan me yasa yau al'umma a lokacin da ta samu ƙarfin gwiwa cewa sabo kokowa ce, tunda matasa ne a gaba, ba tsohi ne su Nuhu ko su Tchangari ko kuma su Ali Idris da an ka sani, a'a, ana nuhin bancin masu al'ummar Nijar ta aihu waɗansu matasa waɗanda suke da ƙarfin gwiwa, sabon jini da za su tankara mutanen.
Sabon jini.
Sai mutane sun ka ji daɗi, sun ka ce to kun ga ko da babu su Nuhu akwai waɗansu. To yau kuma gashi mu da ba mu tai ko ina ba, yau a ce ga mu nan mun fara samun rarrabuwa. Kun ce duk ku dukanku dukkan abubuwan da kuke alƙibla guda gare ku.
Alƙibla guda ne ake.
To me zai sa idan tabbat kuna tahe da alƙibla guda a ce yau ana rarrabuwar kanu? Ba mu ji daɗi ba, ba mu son irin waɗannan tabi'u tsakankaninmu na 'yan horar hula. Idan ana aiki na société civile ne, dole ne mutane su yi aiki da ƙa'idodin société civile. Société civile al'umma ce da ke tahe da ƙarfin gwiwar da za ta kula da duk abin da ke faruwa cikin ƙasa, ta gayi abin da bai kamata, ta yi propose abin da ya kamata a yi don saboda ƙasa ta ci gaba. Société civile ba ɗan parti ne ba, tana iya ta kire duk wanda ya kamata domin saboda ƙasa ta samu kama ci gaba. Bai ma kai ma a ce wai a'a sai société civile ta kire wanga parti ko wanga parti. A'a, idan ta ce Niger, kenan ba ma bai kai ma a yi zancen parti ba.
Kenan har ko ma partin ne daga ɓangaren 'yan adawa, daga ɓangaren masu mulki, duk wanda yake ganin abun.
Da normalement in an ka ce société civile ta yi kira, ba wai 'yan opposition kaɗai ake jira ba. Ana jiran a ga dukkan wani ɗan ƙasa da ya yi imani da cewa abin da suke tahe da ita kuma ƙa'ida abu ne da ya kamata a bi. Wannan shi zai sa Mu tabbatar da cewa demokrasi mu ta yi ƙarfi a cikin Nijar. Lalle muna da wannan défi na mu 'yan hula da ya kamata mu yi kokowa da al'umma za ta mata hito don saboda muryar mu, ba don saboda muryar wani da a canza mu ba. Wannan aiki kuma na tabbatar da cewa idan mu ba mu tsaya tsakankanin mu mun ka haɗa kanun mu ba, to akwai wuya mu cimma wannan buri.
Ibrahim Maiwa, shi wannan lamari dai an san aka ci duk yanda kake da, duk yanda kowa yake son, yake da niyya, yake da son, kana son ka nuna ƙarfi, idan ya zamanto akwai rabuwar kanu daga ciki ko kuma wasu suna tafka, wasu suna walwalewa, to zaka ga abin wani bin inda ake so a kai mishi din zaka gani ba a kaiwa, domin akwai ƙalubale da yawa. Saboda in ka diba ga daga ɓangaren gwamnati ana hana muku ku yi wannan zanga-zanga, kamar yadda ka faɗi yanzu ka ce an ɗauki ma matakai, kuma ya zamanto daga cikin kuma ka gani idan ya zamanto ku kuna ɗaga aka ce hamata hal wani ya iska, to kaga kenan daga nan akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ku da kanku ku dibi kanku kuma ku gyara, domin duk inda ka sa ma gaban ka buri kake son ka cin mishi, wani bin kai da kanka ya kamata kuma ka tsaya ka diba ka gani ka kwashe irin matakan da ya kamata ka cimma wannan buri kuwa. Baka gani ya kyauta a ce cikin wannan tahiyar, duk da cewa dai gashi za ku yi wannan babban furan da za ku kira, amma ku sake duba ku gyara wannan ku tafi tare gaba ɗaya? Duk da cewa wancan ban samu yasu suka na ji ta bakin su.
Malam Salisu, wagga ma da ka faɗi ta ƙarshe ita kaɗai ta ishe ka ta zama ka amsa. Wanga da ka faɗi ta ƙarshe.
To.
Da kace ka buƙace su su zo a zo a tattauna a duba a gani kamar yadda muhawarar taka take cewa, suka ce ba su zawa. Shi ɗaya ma wanga shi ɗaya ma amsa ce, ko gobe ka kira su ba su zo ba.
Eh, wannan tun wancan
Dan ni yanzu abin da nake so na haɗe shi baya, mu wanga zancen nan kucece kucece an yi an ce wanga ya ce kaza, mu baya gare mu yake.
Haka.
Baya gare mu yake, mu mun huce shi, ba mu cikin wannan zancen. Ka san dan me yasa an ce maka haka nan?
Kenan kaga nan ma maganar ku guda, saboda su ma ta suka ma wannan abin sun huce.
Kuma Mu bayan mu yake wannan, mun huce shi. Ka san Ban son kuma Jika ji ban
Su ma ta suka ma sun huce da wannan. Kenan kaga anan ma kenan maganar ku guda. Amma kuma ba ɗaya bace.
Ban nisan 'yan Niger su dinga zama kaman al'umma mai neman ina ta ɓaci. No, son nike 'yan Niger su zamanto al'umma mai neman ina ake tsaye ana kokowa da a kare matsalolin Niger. Sai su kama su ba da gudunmawa.
To amma mu dole amma abin da yasa abin da yasa muna zuwa mu dole mu ce akwai yan wasan guda biyu, saboda yau an waga ta hiddo sanarwa gashi nan da stamp da abin ga shaida na yan wasan ko kuma ku hiddo naku da yan wasan.
Zan ce muku abu guda, Salisu,
Amma ba mu ce ba mu yarda da waccan ba, waccan muka yarda da ita, amma mun san da yan wasan biyu ce. Kuma da duk yanda za ku yi in ba kun gyara wannan abun ba, mutane dole su ce muku ku biyu kuke.
Ana iya bari in ci gaba? Na faro kuka sai da.
Bismillah.
Nike ce maka wannan mu baya gare mu yake. Mun huce shi, Malam Salisu.
To.
Babu wata ƙungiya a duniya wadda take kokowa, ko ƙungiyar siyasa, ko ƙungiyar farar hula, ko ƙungiyar ƙwadago, ko ƙungiyar mata, ko ƙungiyar matasa, wadda take aiki batta da takardun ne wanda suka tanadi tsari na yanayin tahiyar da aikin ƙungiyar. Babu ta. Kuma duka ƙungiya ta duniya ta tanadi matakai waɗanda ya kamata a ɗauka, Dokoki waɗanda ya kamata a ƙaddama, waɗanda ga ba da dama ta in wani ɗan ƙungiyar ko mutum guda ko biyu ko uku ko huɗu suka saki hanya ko suka yi laifi, a buge su da dokokin ƙungiya don saboda ƙungiya ta ci gaba da taya.
Da dokoki haka nan. Ya yi laifi, ko ya saki hanya.
Babu wadda ba ta da waɗannan dokoki.
Haka ne, wannan haka ne.
To dan menene a ƙungiyar M Sosonde mutane za su dinga mai da matsala ganin cewa wasu sun yi abun ba daidai ba? Ƙungiyar da kanta matakan da ta ɗauka, dokokin da ta ɗauka sun bugi waɗancan mutane. Dan an buge su ba cikin ba sun so yadda an ka yi musu kin, sai su dinga kuwa suna nuna kamar duk gudan duniya ma za ta tashi. Alhali ko babu wata matsala a Musa Sande, matsala guda ce, sun yi ba daidai ba, an ɗauki matakai na tsaida da wannan abu. Ina matsala take wanga wuri? Dan mi irin wanga wuri wanga abun zai iya zama wani abun matsala in dai ba 'yan Nijar muna da mutane ba waɗanda daman su Daman akwai irin su Nijar cikin Nijar, mutane waɗanda suna zaune cikin inuwa, ka gane ko?
Matsalar suke son su gani.
Ba su komi sai jiran Ina tahiya ta kama hanya ta abun alheri, in su ga ana abun alheri suna neman ina za a samu matsala a cikin shi dan shi tsaya. Akwai su a Nijar, zamna suke cikin inuwa, ba su aikin komi.